Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shiri mai suna Teburin Mai Shayi, tare da ni Abubakar Arama. Teburin Mai Shayi shiri ne da yake bibiyar teburan masu shayi don ganin yadda suke gabatar da ainihin sai da shayin su da kuma biredin da indomi. A yau shirin ya samu bakuncin shugaban ainihin ƙungiyar Indomie Tea and Bread Sellers Cooperation Association. Don haka ku biyo mu dangane da shirin zai kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Musbahu Abdulkadir Liman, kuma ni ne shugaban gamayyar ƙungiyar Indomie Tea and Bread Sellers Cooperation Society na ƙasa reshen jihar Kano.
To alhamdulillah. Da farko za mu so mu ji a takamaimai yadda al'amuran suke na harkar shayi, bambancin da da yanzu.
Abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu canje-canje da tsadar rayuwa, abin da ya ba za misaltu ba gaskiya. Kasancewar yanzu duk abin da kake siya ₦100 ya koma 600, 700. Komai ya yi tsada.
Yanzu me za ka gaya wa al'umma dangane da yadda ka ce al'amura sun yi tsauri?
Gaskiya yanzu dole ce ta sa ma za mu yi hirar nan. Amma a yanzu a matsayin wannan hirar da shiga masallatai aka yi ake addu'a, saboda yanayin yadda aka tsinci kai, magana ta gaskiya an tsinci an yi kaza an yi kaza ba zai kai mu ko ina ba. Yanzu zan baka ɗan ƙaramin misali. Lokacin siyasa da shari'o'in nan da ake yi, mutane suna ta yanka raƙumai da shanu, suna salloli saboda Allah ya ba jagororinsu nasara. To amma a wannan halin da muke ciki har yanzu, har yanzu ban ji masallaci ɗaya da ake tunanin a fara yin addu'o'i da niyyar Allah ya sassauta mana halayen da muke ciki mu yi istighfar ba. To kaga wannan ai damuwa ce wanda ya kamata ma mutane su dawo hayyacinsu, su gane laifuffukan mu ya sa Allah ya jarabce mu da abubuwan da suke nema su fi ƙarfin mu, mu dawo mu tuba ga Allah, mu yi istighfari, mu kyautata mu'amalolinmu. Ni ina ga abin da ya kamata mu yi kenan, saboda duk wani a ce abu yayi kaza, abu yayi kaza, yanzu a ƙyale wannan lissafin. A zo a rungumi Allah, a yi addu'a, Allah in ya so sai ya ji ƙan mu ya sassauta mana. Amma duk maganan wannan ai waye ai waye, yanzu gaba ɗaya abin yayi yawa, dukan kowa yana taɓawa.
To yanzu kaga kamar misali a satin da ya gabata na ga a wata kasuwa mutanen kasuwar sun yi ƙoƙari sun sallah, kamar haka ke nufin kenan kowane ɓangare su riƙa irin wannan?
Kamar ba ma kamar haka ba, haka ya kamata duk kasuwanni da wajen neman abinci da wajen sallah da wajen abubuwa da ko'ina ya zamanto an sa Allah a gaba da istighfari da neman afuwar Ubangiji da yin salloli akan Allah ya sassauta mana. Allah zai duba mutanen kirkin cikinmu, ya duba mu gaba ɗaya ya sassauta mana ba don gurɓatattun cikinmu ba.
To duba da yanayi, na ga an masu indomi suna yin sun koma sai da taliya irin 'yar Hausa. Me za ka ce dangane da wannan?
Wallahi abin da yake faruwa, mu yanzu masu shayi muke sai da taliya. Wai taliya da za ka siye ta 520 ƙwalli ɗaya, ita ce za ka raba ta huɗu. In ka raba ta huɗu sai ka sai da ita ₦1,000, wani ya sai da ita 800, wani 900. Ya danganta da yanayin inda mutanen suke siyan abinci da dai duk abubuwan da yanzu indomin ma in ka siye ta ribar ciki gaba ɗaya ba ma maganar riba.
To kenan yanzu masu shayi kana tunanin kenan sun ma fara daina dafa indomi?
Wanda ba ma suke dafa indomi ba, suka daina dafa indomi ba, amin. Wanda suke shayi yanzu suka daina sana'ar shayi. A kaso 100 masu shayi na da, yanzu wanda suke shayin ba su fi kaso 60 ba.
Wane kira za ka yi ga ainihin gwamnati dangane da tallafa wannan al'amura?
Kira ni da zan yi da gwamnati, kira ɗaya zan yi. Farko ina so in ba gwamnati shawara tun daga ta ƙasa har ta state har kansiloli da duk wani mai ikirarin ya shiga jikin gwamnati, su ji tsoron Allah, su gane lalle lalle akwai hali da ake ciki na babu, wanda mu mun san Allah ne ya kawo mana babu, amma musabbabin babun mu su ne matsa mana da suka yi da abubuwa. Muna ba su shawara akan du Allah du annabi, A taimake mu, a dawo a duba na ƙasa, a san halin da ake ciki yanzu. In ba a zo an waiwaye mu ba, kullum talaka fa baya samu ya ci abinci, talaka fa baya ƙoshi, talaka fa yana cikin masifa. Ya kamata tun daga kan shugaban ƙasa har izuwa gwamnonin Najeriya gaba ɗaya fa ku sani talakawa suna cikin masifa, talakawa suna shan wahala. Lallai lallai a yi duk yanda za a nemi sassauci a wajen Allah. Mu talakawa, ku kuma ku san yadda za ku sassauta mana, saboda fa tafiyar ba ta kyau, ana shan wahala.
To, dangane ga yanayin lokaci, sai ka masu kallo sallama.
To, ina yi wa wannan tasha mai albarka godiya ta musamman bisa ɗawainiya da suke ɗauka a gare mu don wayar da kan al'umma, da lokacinsu da suke ba mu, da duk wani tiri-tiri da suke don taimakawa al'umma. Muna godiya ga Allah, sannan su ma muna gode musu. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ba su ingantaccen jarin da za su ci gaba da yin wannan abun. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka tare da ni Abubakar Aramba nake cewa wassalamu alaikum.